Kuma gashi ɗan Najeriya ne, a iya design logo kawai ya samu miliyan 66,990 a iya design logo ba. Cikin shekara na cikin shekaru kaɗan gashi ya samu wannan kuɗi. Sannan shi wancan ɗan Bangladesh, a iya design logo abinda muka gani ya samu nawa? Ya samu miliyan 77 a cikin shekara 5 shi ma. Don haka me zai hana, ɗan uwa? Wallahi za ka iya, shi zai iya, ke za ki iya, kowa ma zai iya. Wani zai ce, "A to ai shi bai yi design logo ba." Kar ka damu, za ka iya. Ga website, ga abubuwa nan na design logo. Da haka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan barkamu da sake dawowa da ku a karo na biyu na cikin darasinmu na Fiverr. Wannan shine ci gaban darasinmu da ya gabata. A darasin da ya gabata mun yi design yadda za ka yi creating profile, sannan muka ɗau alƙawari cewa a darasi na biyu za mu yi creating yadda ake creating gig, shine kamar abubuwan da kake tallatawa. Don haka a nan muka tsaya a darasinmu na baya. In ba kalli darasi na baya ba, ka je ka kalli darasi na baya. Idan kuma kana son ka kalli full course ne, ka je kalli darasin Fiverr full course a cikin wannan channel ɗin, shine za mu ɗaura shi a gaba in Allah ya yarda. Haɗin wannan na baya da na gaba, ma'ana za mu haɗe na baya wannan darasin da shi wannan, za mu haɗe su a waje ɗaya, domin waɗansu ba sa son a haɗe musu guri ɗaya, waɗansu kuma sun fi son haɗe musu guri ɗaya. So da haka za mu haɗe, za ga mun yi title ɗinsa full Fiverr course ko kuma darasin cikakken darasin Fiverr. Da haka sai ka je ka duba ka kalle shi. Da haka abin da nake faɗa a nan shine, a nan za mu yi creating gig. Abu na farko da za mu fara yi a nan gurin shine, za ka zo nan gurin, a nan za ka yi creating "I will do something I am really good at". Ma'ana suna baka idea ne. A nan kawai sai mu ce, kar ka rubuta "I will do", kawai sai ka rubuta me ɗin kake yi. I will, to za ka iya sa do a nan, do unique logo design that you deserve. I will do, I will ɗin kar ka sa, kawai ka sa do unique, ina yin, su za su sa maka wannan I will do ɗin. So da haka kana sa a nan gurin, sai ka zo ka nan ƙasa, sai ka zaɓi wani category ne. Graphic design ne, in video animation ne sai ka zaɓi in video animation, in music ne, in programming ne, in writing ne, abin in digital marketing ne, sai mu ce digital abin nan graphic design. Select categories, sai ka danna logo design, logo design ko business card ko waye, sai mu ce logo design. A nan gig ɗinmu za mu yi creating wannan gig ɗin. Me gig shine wannan. Shine kamar misalin wannan, su ne waɗannan abubuwan su ake kira da gig. Kamar yadda na yi bayani a baya, su ake kira da gig. Na haka sai ka zo ka ce logo design. In ka ce logo design, sai su ce to suggest, gashi nan, sai ka danna wannan, ma'ana ka yi suggesting. Ok, sai mu sauka ƙasa. Idan muka sauka ƙasa, style, wani irin style muke a logo design ɗin? To a nan gurin sai ka zaɓi wani irin style na logo kake, 3D logo kake ko vintage ko hand abin nan hand drawn ko cartoon ko minimalist ko wata. So wani duk ka kaddara ma baka san kowanne ba. So da haka tunda baka san kowanne ba, bari ka gan su kowanne, bari ka ga samfur ɗinsa. Bari mu ce 3D logo, ga samfur ɗin 3D. Bari mu kira samfur ɗin 3D logo. 3D logo, bari ka ga samfur ɗinsa, saboda ka san irin logon da kai selecting shi za ka riƙa yi. So network ɗinsa yana ɗan mana haƙuri. So ga irin samfur ɗin abin nan 3D logo suke. Waɗannan su ne samfur ɗin 3D logo, irin waɗannan su ake kira 3D logo. So don haka 3D logo shi za ka yi, ko kuma vintage, gashi nan shi ma sai ka yi mai, sai ka yi copy, sai ka duba irinsa ya yake. Vintage logo ya yake, So ga irinsa ne shi kuma, irin waɗannan ne su ake kira da vintage logo. So don haka a nan sai ka zo ka sake duba handwriting, wanne kake yi. Kowanne za ka iya zuwa, bari ka ga minimalist shi ya yake abin nan kai wata abin nan watercolor logo. Wato logon ma kala-kala ne, kala-kala ne logo, ga kalan water color logo. So yanzu abin da za mu ɗauka mu kawai mu ce vintage muke yi, vintage logo. Mu koma mu ce wannan muke yi, vintage logo shine mai sauƙi, ko signature. Wannan shine vintage logo waɗannan. A watercolor ne wannan. Ga vintage ɗin, bari mu koma mu sake sa shi. Ina yi ne saboda mai sauraro ya san duk abin da ya cike shi zai riƙa yi, saboda mai harka ce da zaka nemi kuɗi. Da haka ka tsaya ka cike a cikin nutsuwa, cikin hankali, ka kalli step by step, kar ka bari wani abu ya wuce ka tun daga darasin farko har zuwa darasi na biyu. In kuma kana kallon full course ne, to tsaya ka kalla ɗaya bayan ɗaya, ka tsaya ka daure ka kalla, dan kai zai amfana. Sannan ko da bai ma amfani a karan kanka ba, wani ƙaninka, wani ɗan uwanka zaka iya yi masa domin ya amfana da shi. So da haka sai ka yi gashi nan irin wannan, irin wannan ba shi da wahalan yi, na haka akwai su kala kala. To wannan shi shine mai ɗan sauƙin gaske. So da haka sai ka ce kawai za mu zaɓi mu vintage logo muke yi, gashi nan mun riga mun selecting ɗinsa. A nan gurin sai mu zo mu ɗauki type, shin mango ne ko pictorial ko kuma watermark, wanne muke? Ko pictorial, sai mu ce pictorial mu muke, ko abstract sai mu ce. So amma in kana son su ma ka ga kowanne menene a ciki, bari mu ce wallmark, ko kuma bari mu ce abstract, a ganin kalan abstract ya yake. Copy, sai mu ce abstract. Ba abu ba ne da zaka yi shi wai cikin gaggawa ko wani waye, a ka tsaya ka yi shi a hankali. Saboda me yasa? Saboda abu ne da zaka yi Turawa ne za su kalla. Ga irin abstract logo yadda suke, waɗannan su ake kira abstract abin nan types ɗin su kenan. Ina yi ne don wai kowa ya gani, mai kallo ya kalla. Pictorial, wannan picture ne, su ma wannan ga yadda suke. Ga pictorial logo, ga yadda suke. Waɗannan su ne pictorial logo, irin harshe, baki ko wani waye, su ake kira da pictorial types ɗin su kenan. So don haka abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ka yi selecting. Dama suka ce ka zaɓi guda nawa? Guda uku. So zai mu ce muna wallmark, pictorial da abstract. Kaga mun riga mun zaɓi guda nawa? Guda uku. Sai ka ce format. A wani format kake ba wa mutum? JPG, za mu baka a JPG, sannan PDF, sannan PNG, sannan in kana son in Photoshop ne, gashi nan Photoshop SD, AI. A kawai sai mu tsaya iya nan, sai mu ce iya shi muke yi, sai mu sauka ƙasa. Idan muka sauka ƙasa a nan, sai mu yi targeting, sai mu sa target guda nawa? Guda biyar. Sai mu ce logo, 3D logo misali. Duk wanda ya rubuta 3D logo za a kawo masa abin nan gig ɗinmu. Yawwa, sai mu sa logo company, muna da company logo, misali logo custom, sai mu ce logo design, sai mu selecting. Mun yi selecting guda nawa? Mun yi selecting guda huɗu, saura guda dama biyar ne, gashi nan a nan five tag maximum, kar ya wuce biyar. To a nan sai mu ƙara cewa maximum ne ma shi, sai mu ce logo hand drawn, gashi nan. Sai mu ce mun yi, sai mu ce I declared, sai mu danna I declared, sai mu danna save. To sai mu jira shi kaɗan. To mun yi saving na me? Mun yi saving na shi wannan ɗinmu, mun yi saving na shi gig ɗinmu. To abu na farko a nan gurin, bayan ka zuba bayanansa, overview ne shi kansa shi gig ɗinka, bayanansa, kana ba da PDF, kana kaza kaza. Yanzu za ka zo ka ba da price mai pricing, ga standard, basic, standard, premium. Ma'ana Ƙaramin logo, tsaka-tsakiyar logo, babban logo. Kowanne za ka faɗi sunan shi da yadda kake yin sa. So don haka a nan bidiyon ƙasan, misali kamar yanzu wannan gayan a nan gurin, idan muka koma misali, muka koma wannan, mu ƙaddara wannan, mu je kansa, wannan ɗan Najeriya, ga basic. A basic yana yi a nawa? A $35. Standard in ka zo kansa yana yi a dala nawa? $70. Premium yana yi a dala nawa? A $90. Kowanne da bambancin su za mu rubuta. So don haka a nan gurin sai mu zo mu ce a nan gurin basic ɗinmu, sai mu ce abu na farko, sai mu ce basic, ko kuma mu ce custom design, mu ce custom design 1, custom design 1, mu ɗauka su ne kawai. Sai custom design 1 da 2. In ka ga dama kawai zaka ce basic ɗin ma, in ka ga dama kuma kawai to custom design 1, wannan 3, wannan 2. Ma'ana title ɗin kenan. Kamar nan gurin shi a nan misali, shi wannan ɗan Najeriya, me ya sa musu suna? Me ya ba su suna? Bai ba su suna ba, bai ba su suna ba. Sai ya ce standard package. Shi ba su suna da package, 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 package ya ba su suna. So don haka abin da za mu yi a nan, mun ba su suna basic, custom design 1, custom design 2, custom design 3. To sai mu zo mu yi describing custom design 3, menene shi, me da me muke a cikinsa. Sai mu ce to ina zuwa nan gurin, sai ka ce, sai ka zo nan ka gani quality option file a nan gurin, kawai sai ka ce quality a nan gurin, ina abin nashi yake? Sai ka copy wannan misali, duk ɗaya ne. In ka ga dama sai ka zuba a nan, ka zuba shi gaba ɗaya, sai ka zuba. Ma'ana wannan custom design one me kake nufi? Quality image file, quality image file, quality image file. To a nan a kwana nawa kake bayar da wanda ya baka ƙaramin logo? A kwana nawa kake gama aikinsa? Sai ka zaɓa, sai ka ce one day delivery, kwana ɗaya. Shi kuma mai custom design 2 sai ka ce 2 day delivery, sai ka ce a kwana 2 kake gama. In ka gama kafin kwana 2n ma yayi, kar ya wuce kwana 2. Shi ma wannan sai ka ce 2 days delivery. So nan gurin shine revision. Misali idan mutum ka masa aiki a nan, shi wannan mai wannan kamar aiki, sai aikin bai masa ba, ko yana so ya baka ya ɗan yi wani ƙorafi, ya za ka yi? Sai ka danna revision. So nawa zai revision? Sai ka ce ka ba shi dama ya yi revision sau ɗaya, saboda price ɗin kuɗinsa, saboda ƙarami ne, ko ba haka ba? Sai ka ba shi dama revision sau ɗaya zai yi. Shi kuma wannan mai wannan sai ka ce ka ba shi dama ya yi revision sau nawa? Ya yi revision sau huɗu ko sau uku. Shi ma nan ka ba shi dama ya yi revision sau nawa? Shi kuma sai ya zama sau huɗu. Ma'ana ya ma ƙorafi ko ya ce ma yana son kaza, ya ma kaza, sau nawa? Sau huɗu. So nan gurin in ka ga dama ba ruwanka da nan kawai, ba ruwanka da wannan. Sai ka ce logo transparent kana bayarwa? A'a, ka ce ba ka bayarwa, amma a wannan babban kana bayarwa. Vector file kana bayarwa, wannan ma kana bayarwa. Shine bambancin premium da printable file. Mockup kana bayarwa a wannan, source file kana bayarwa a wannan da wannan da shi kansa wannan. To kawai iya social media kana bayarwa a wannan da wannan. So kaga bambancin wannan yana da tick guda nawa? Guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Premium kenan, shine amfanin premium. Shi kuma wannan iya abin da kake delivering guda biyu ne. So in ka ga dama ka ce kana ba da wannan ma a wannan, kana ba da guda biyu, wannan uku, wannan ga su nan. Shine a taƙaice kenan. Ma'ana duk wanda ya baka aiki a basic, iya abin da kake bayarwa shine zaka ma delivery a kwana ɗaya, sannan zaka bashi dama ya yi revision sau ɗaya, ya yi ko complain kenan misali fa kenan. Zaka bashi vector file ɗinsa, zaka bashi source file ɗinsa, Shikenan kawai iya abin da zaka iya bashi a dala nawa. Sai ka ce ga dama zaka iya daga $5 zuwa $10,000 zaka iya sawa. To sai ka zaɓi dala da kake so. Sai ka ce to kai basic kana yi a dala, amma ina baka shawara ka fara da $10 a basic ɗinka, amma ni zan sa $40 basic ma dala, ko sa basic $50. Na biyu zan sa basic $120 ko kuma in sa $100. Bari sa 120. Amma fa kai ka fara sa, ka sa dollars ɗin daidai, amma babu damuwa, za ka iya sa duk abin da kake so. Nan na biyu zan sa $200. To wannan shine abin da zan yi. Premium $200 zan baka, amma zan baka wannan file ɗin da wannan da wannan da waɗannan da waɗannan, sannan reviews ya sha bamban abubuwan ciki. So da haka shine wannan yadda ake setting price kenan. Ga price ɗin nan kai setting a ƙasa. Shine bambancin basic da standard da premium. Wani zai ce to me basic bambancin premium? Shi ga irin ayyukan da zaka ba mutum bayan kai mar logo, zaka ba shi waɗannan files ɗin na logon da kai design. Duk masu creating logo sun sani. To wannan ma bayan kayi zaka iya ba da files ɗin misali kenan. So don haka abin da zaka fara yi a nan, ka ga dama zaka zo ka wuce a nan gurin in ka ga dama. To wani zai ce maka premium muke so, premium a kwana 2 kake ba da shi. Wani zai ce ma da Allah a kwana ɗaya muke so sharp sharp. Sai ka ce to in a kwana ɗaya kake so a nan, sai ka ce in a kwana ɗaya kake so, one day, eh, one day. Da mun ce premium a kwana 2 ko? To mun bi selecting premium a kwana 2, eh, to zaka bani $250, na ƙara ma charges ɗin $50 ko kuma $100. Yanzu zai zama dala ɗari nawa zai baka? $300 kenan shi nan, tunda $200 ne premium kenan. In ka ga dama nan ma zaka ƙara cewa tunda kwana 2 ne, sai ka in ya ce ma a one day nake so, sai ka ce to zaka ƙara min dala 100. Duk wanda to shine iya basic kenan. Shine extra services, ma'ana ƙarin wani abu, kamar mutum ya zo ya ce ma irin menene tela, idan za ka yi wa tela express, kamar express nake so a mun wannan aikin amma premium. To in premium, in dai express kake so zan aje aikin wani na ma wani, sai ka ƙara min dala kaza. To shine kamar haka, shine yake nufin premium da wannan. Gashi nan additional extra. In baka so kuma za ka yi ticking a nan gurin. Revolution kuma za ka cire a nan in kana son. Revision additional logo concept za ka sake cirewa in baka so. Sai ka sauka. Wayannan dama already ka riga ka yi. Social media kit, eh, kana bayarwa. So amma kawai kana son sai ka cire shi ma. So a nan gurin sai ka ce save. So nan gurin dole sai ka yi, okay, sai ka yi selecting kenan. So da haka za ka iya cirewa nan 3D markup, sai ka canja, sai ka danna save, sai ka jira shi. So yanzu nan gurin shine about gig ɗinka. Nan gurin za ka zo ka yi bayanin about gig, misalin kamar wannan a nan, wannan about ɗin da ya rubuta gashi nan, about ɗin nan. So a nan za a gani wannan darasi da muka yi na farko, wannan bayanan da ka sa cewa kaza kaza, bayananka ne na nan gurin. A nan ƙasan profile ɗinka a nan za a gan shi. Wancan description da muka sa ɗazu kenan a darasinmu na ɗaya kenan. Wannan shine darasi na biyu. So da haka a darasinmu na ɗaya wannan wanda muka sa ɗin wannan bayanin ne, shine description. So da haka shi wannan kuma na gig gashi nan, na gig a nan zai fito, gashi nan a nan about gig. So shine wannan wanda zai sake baka, ya ce briefly describe your gig, briefly describe your gig. To ya za a yi kai describing? So da haka kana kallo a wannan akwai link da na ajiye a ƙasan wannan inda zaka je ka shiga Fiverr ka yi register, zaka samu nan wannan link ɗin zai kaka wannan page kamar haka. Idan ka sauka ƙasa bayan ka shiga kayi register da Fiverr, a nan zaka yi downloading. Downloading me zaka yi downloading? Shine sample na abin da zaka rubuta da turanci, ma'ana mun ba dan baka idea amma ba exactly zaka rubuta ba. A nan gurin gashi nan, in ka shigo gashi nan sample ɗin nan. Wannan description ne na farko tun daga profile na profile, wannan kuma na about gig. So da haka sai mu zo mu copy wannan gaba ɗayansa, sai mu copy shi complete ɗinsa, about gig ɗinmu kenan. Sai mu copy banda about gig ɗin, sorry, bari mu copy shi complete. Idan muka copy shi complete sai ka yi me? Sai ka yi copy. Idan ka yi copy sai ka koma shi ka sanin cikin shi wannan abin da kake yi ɗin. So template zai baka template ne da zaka samu wannan file ɗin, wannan downloading ɗin. Kai wannan downloading ɗin zai baka dama ka samu shi wannan, ka yi downloading wannan file, wannan gashi nan, wannan rubutu.
Domin ka samu idea a kai. Sai ka danna, sai ka zuba shi gaba ɗaya. In ka zuba shi a nan complete, sai ka jira shi. To gashi nan, I will design modern and unique logo design and unique me, sai ka ce and unique Adobe ko Corel Draw ko kuma Canva da kake amfani da shi, and wane ne ɗinka, Corel Draw design misali, ko Corel Draw design da dai sauransu, draw design ko Adobe Drawing that targeting kaza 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 kaza. Ka karanta hankali sai ka ɓata lokaci. Wannan kuma breakdown ne, wannan breakdown ɗin kowane package ɗinka ne. Ma'ana wannan abin da muka yi design a baya, wannan nan gurin overview wajen kuɗi ɗin nan, wajen da muka sa, mun ce na farko ina yi a dala nawa, sai ka yi abin da ka sa a wannan shi za ka sa nan, ba kawai copy ba, za ka gyaggyara ka caccanja kayanka. Sai na farko na ce ni zan yi a dala 50, sai ka zuba shi a wannan basic wannan kenan. Na biyu na ce zan yi, sannan na ce zan ba da vector revision sau biyu, to a nan na ce sau ɗaya, a nawa na ce sau ɗaya. Sai ka goge shi, abin da ka cike kenan. So don haka nan sai ka ce za ka ba da sau uku, standard sau uku ka ce za ka bayar. So don haka sau uku na ce zan bayar. Ka kula ka canja a standard me ka sa a nan gurin. Na ce dala 150 na ce, sannan na biyu na ce dala 200, na biyu na ce dala 200. To wannan shine breakdown na shi wannan, amma ba dole ba ne ma sai ka sa wannan breakdown. Ko in ka sa about gig ɗinka shikenan. In ka sa about gig nan kuma have problem, in kana da project da kake so ka bani, to ka tabbatar ka mun magana, mu yi chatting tukunna before ka fara bani abunan ɗinka, before ka ban aikinka. To wannan abin da kake faɗa kenan. So da haka abin da aka fara yi a nan gurin, bayan ka zuba wannan, sai ka zo ka abin da ake cewa can ƙasa, gashi nan, frequently asked question. Da Allah yiwa mutum idan ya zo yana son ya kalli profile ɗinka, yana so ya tambaye ka waɗansu question, sai ka yi setting question kai da amsa, wanda ba wai sai kun yi a chatting zai tambaye ka ba. To ya za a yi? Shine sai ka zo ka ce add frequently asked question, sai ka danna, sai ka ce ga question ɗin. Misali question ɗin ma akwai shi a template ɗin. Misali ga question na farko, gashi nan nasa frequently asked question. Sai ka ce, "Do you use font?" Wannan shine question na farko. Sai ka kwafe shi, sai ka zo sai ka zuba question na farko a nan. In ka zuba question na farko a nan, to ga amsar sa a ƙasa, sai ka zuba amsar a nan. Amma fa ka tabbatar a question ɗin amsar da ka bayar shi kake yi. Bari mun kwafe mun zuba number two, sai mu zuba amsar mu a nan. To abin da kake faɗa, ka ce, "Do you use font or are designs hand drawing?" To sai ka ce, "I don't use font in my design." Ba da wannan nake amfani ba, ba da fonts abin nan, me fonts ne, rubutu shi ake kira da font style, kalar rubutu. To da hannu yake shi, 100% da hannu yake yi. Sai ce baya amfani da wai rubutu na kwamfuta ko fonts ɗin kwamfuta ko wani waye, kawai shi yana yin amfani da nashi ne, kuma da wanda bias shi wanda yake buƙata a yi masa design da irin wanda kai ka faɗa, kawai irin wanda kai kake so shi za a yi maka. A taƙaice kenan wannan bayanin. Sai ka danna add. Idan ka danna add, to ka yi setting tambaya da amsa. Ga tambayar nan a nan, ga alamar tambaya, kana danna ga amsar ta ta fito a ƙasa. So don haka sai ka sake wata tambaya ɗin. Misali sai ka sake cewa add, ga add nan a sama, sai ka zuba. So bari mu je mu ɗauko wata tambayar a nan. Misali can you, to bari mu ɗauki ta ƙasa, "What if I am not satisfied?" Idan me kuma idan ban gamsu da aikin da ka mun ba, me kenan? Idan kuma ban gamsu da aikin da ka mun ba fa? Misali ka san mutum zai iya tambaya, to in ka mun aiki kuma ban gamsu da shi ba fa, ya za a yi? Sai ka bashi amsa, sai ka ce to ga question nan ka bayar. Sai ka sake zuwa file ɗinka, sai ka ce gashi nan, sai ka kwafe tambayar, sai ka je ka zuba masa amsar a nan. Wannan sample ne na bayar, ba dole sai shi ba, kawai dai sample ne, in kana son ka ɗauka zan ka samu idea. Sai ka ce "I am offer revision." Idan baka samu satisfy in aikin da na baka gamsu da shi ba, to Na ba da dama za ka iya revision, ma'ana za ka iya sake mun magana akan. Please note, revision does not mean new work. Ka sani cewa ba wai sabon aiki zan ma ba fa. Eh, na ba dama za ka iya tuntuɓa na akan aikin, to amma ka sani cewa shine revision ɗin does not mean new work, ba yana nufin wai ka sake ban wani sabon aiki akan revision ba saboda wancan bai ma ba, a'a, sai dai ka magana in ma waɗansu gyara. It means all change, ka gane nufinsa shine all change in a selected logo option, akan logon da kai selected. Idan misali dole sai kana da abin nan da ake ce masa a portfolio, wanda za ka yi logon ka da yawa a ciki. In kai design logos, sai ka ɗaɗɗaura su a ciki. So da haka inda kuna bibiyan wani channel, za mu nuna ma yadda za ka yi creating portfolio ɗin ma, sannan sai ka sa shi a cikin description link ɗin, sai ka sa link ɗin a nan gurin. A nan gurin za ka iya zuba link ɗinka na portfolio a nan. Misali kawai ka ce www kaza, sai mutum ya ɗauka, sai ya je shiga, sai ya selecting. Ko kuma social media ka, Facebook ad ɗinka, ko Facebook ko kuma Telegram ɗinka, kana yin logo ka, in kai logo sai ka ɗaura a Telegram, in kai logo sai ka ɗaura a Telegram. Shi kuma in ya je kalla, sai ka ɗaura link ɗinka na Telegram a nan gurin. A nan gurin wanda zai copy ya je ya shiga Telegram ɗinka ya kalli irin ayyukan da kake yi a cikin shi about gig ɗinka, sai ya ce, "Ina son irin wannan aiki, shi nake so ka mun." Sai ku yi magana da shi. Ga shi wani aikin ka, ko wani aiki ka bashi namba ko suna a lokacin da zaka yi, domin aiki ne da zaka yi shi ba na wasa ba, aiki ne da kake buƙatar ka samu kuɗi na gaske a cikinsa. So na haka haka zaka yi shi, sai ka sa link ɗin a nan, sai mutum ya kwafe, sai ya je shi ya kai shi link ɗin. So don haka abin da za mu yi a nan, sai ka sauko ƙasa bayan ka yi creating waɗannan guda biyun, sai ka ce add. So yanzu mu ɗauka muna da, to amma wannan a nan template ɗin na baka wajen question guda nawa. Yana da kyau duk ka zuba su, yana da kyau duk ka zuba su, yana da matuƙar muhimmanci. Ko da da amsar ma ka samu ka dudduba, ko da baka yi turanci, ka samu wani ku ɗan yi magana da shi, ya za a yi, eh, wannan ya kake, dan tambaye ka, ka bashi amsa, sai ku ɗan caccanja kaɗan kaɗan, kada zama exactly. Wannan kawai na bayar ne saboda masu koyo, saboda wani in ya ga kawai shi abin ya ɗan bar tsauri, sai ce kawai ya kashe jiki. To ba ma so a kashe jiki, mun fi so kowa ya ɗan yi ƙoƙari iyayensa, ko da shi bai yi ba da kansa, wani nashi zai yi, ko kuma ya yi wa wani ɗan uwansa. In ya amfana, kaga mun yi tarayya a cikin lada gaba ɗaya. So don haka abin da za ka fara yi a nan kenan, mun riga mun creating abin nan frequently asked question kenan, shi ake kira tambaya ta gaggawa da amsa kenan misali. To don haka sai ka danna save. So idan ka danna save, ya zai baka dama requirement. Ga requirement nan a nan gurin. Requirement, dole ka sa requirement, sai ka zuba wani question da shi ma na dole kenan, irin compulsory question. To a nan gurin sai ka sa me? Sai ka sa me? In ka ga dama ba za ka sa ba, sai ka cire shi, amma dai ka sa shi a matsayin required ɗin. Sai ka ce, "What is your, which logo do you want? Which kind of logo do you need? Which kind of logo, which kind of logo design do you need?" Misali, do you need? Kawai wannan ma yayi, ya zama shine question ɗin, which kind of logo do you need, shine question na farko. Brand logo ko kuma menene, sai kawai ka zuba shi misali kenan, sai ka danna save. Idan ka danna save, zai kawo ka gallery. So wannan successful, za su baka labari dai akan yadda ake yi da yadda su kuma maka sa gallery da waye da waye. Sai ka fita, tun da gashi nan muna koyarwa da yaran mu na Hausa, kawai rabu da su. So a nan gurin gashi nan gallery. Wannan gallery ɗin, idan muka koma nan gurin, muka koma wannan, wannan shine gallery ɗin, gashi nan. Wannan shine gallery. Ga kalar logon da yake yi, ga su nan ƙananan logo, ga su nan, ga su nan haka. A nan idan muka lura, mu kalli wannan, in muka lura wannan logo guda ɗaya ne, bidiyo ne ma. In ka danna shi za ka ga tambarin samfurin logos ɗin da yake yi. Bari mu yi playing ka gani. So amma mu ba za mu ɗaura bidiyo ba saboda ba mu da lokaci, ba mu yi creating kuma bidiyo ba. Gashi nan, I am Towa logo a designer, lettering artist, and I will do unique and kaza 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 sa. Kawai sai ka fita. Ga irin logon da yake yi, Ga wani ma irin logon da yake yi. So don haka abin da za ka fara yi a nan gurin shine kawai sai kai ma ka zo ka yi creating naka, shine ake cewa gallery ɗin kenan. Sai ka zo ka yi creating naka a nan. So ka yi creating logo ko baka yi ba? Idan baka yi creating logo ba, kawai ka je Canva, kawai ka je Canva misali kawai. Idan ka zo Canva, kana zuwa Canva a nan sai ka shige shi. Sai ka ce get free, get Canva free, sai ka danna shi. Sai ka ce sign up, sai ka yi sign in da mail ɗinka da email ɗinka. Mu jira shi. So a nan gurin Canva ɗin za ka yi design logo, ka yi downloading ɗinsa kuma ka yi mai ka tura. To amma ka sani shi Canva na kyauta, shi problem ɗinsa shine ba zai baka waɗannan daman downloading sauran files ɗin ba. Ka gane? Shi dai zai baka dama ka yi creating profile ɗinka da kake amfani da shi a wannan, da kake amfani da shi, da za ka yi amfani da shi a creating Fiverr ɗinka. Amma in za ka yi wa mutum aiki, to dole ka sayi, ka yi amfani da Canva ta kuɗi. So tunda neman kuɗi kake, dole neman kuɗi sai da kuɗi ko? To in kuma ba za ka yi amfani ba, sai ka je kawai ka yi downloading video Photoshop. Mun yi bidiyo akan Photoshop da yadda za ka yi akai. In ka duba yadda aka creating Photoshop, akwai bidiyo da yadda za ka yi creating. Ka duba a cikin bidiyoyinmu za ka gansa. So network yana mana iskanci. So a taƙaice kawai tunda network zai mana abin nan, kar ɓata mana time, yanzu bari mu koma cikin abin nan ɗinmu. Idan ka zo nan gurin, muna da logon mu da muka yi design a ƙasa. Kawai sai ka danna ka yi browse. Sai ka danna nan gurin in ka riga ka yi downloading logo. In baka yi downloading logo ba, sai ka je Canva ka yi creating logo, za ka ɗaura irin samfur ɗin logon da kake yi kenan. Misali ga mu nan namu mun yi. So kun ga samfur ɗin logon, to bari in gwada sa wannan ku gani. A Canva in ka je kai downloading, in kai creating logo, zai baka wannan format ɗin. In kuka kula, wannan ya fi tsayi, wannan kuma shine mai faɗi. To irin wannan faɗin suke so. Gashi nan dimension ɗinsa 12, gashi nan 12 20, 2080, then by now by 769. To wannan kuma 500 by 500 ne, gashi nan dimension ɗinsa 500 by 7. Yanzu bari ku ga muka gwada sawa, za su ce ba zai yiwu ba, ba za su karɓa ba a nan. Bari mu gwada sawa, bari ku gani a nan gurin zai ce ba zai hau ba. Kun gani, ADK scam ya the minimum dimension is kaza kaza kaza, minimum kenan. Ba za su karɓi wannan logon da muka ɗaura ba. Dole sai in ka je yi, sai ka yi mai dimension nawa, mai irin wannan dimension ɗin. Logo ne amma mai irin wannan dimension. To idan kuma ka riga ka yi, kana son ka mai da shi dimension ɗin, ya za ka yi? Sai ka ce kawai sai ka danna nan, sai ka danna alamar madannin mouse ɗinka na hannun dama. Bari mu jira shi. Sai ka je edit, kawai sai ka zo nan gurin open with, gashi nan paint, sai ka buɗe in paint. In ka riga ka yi creating kenan, sai ka zo nan gashi nan resize, sai ka danna resize. In ka danna, sai ka cire wannan alamar good ɗin. In ka cire alamar good, sai ka zo pixel. In ka zo pixel, sai ka ba shi number da kake so. Muka ce 1280 shine dimension ɗin. So don haka by 690, 5690 haka yake. Kawai sai mu danna. Kun ga logon ya yi faɗi ta nan. Kawai sai mu ce save. To muka ce save, sai mu fita. Gashi nan kun ga tsayinsa ya koma. To kawai ta nan ma za ka iya gyara kayanka. Kawai sai mu sa wannan, gashi nan ya zauna a sama. Sai mu danna wannan again, sai mu sake browse, mu sake adding wani, sai mu yi adding wannan, sai mu sake browse, mu sake adding shi wannan kenan. So ga irin samfur ɗin logon da muke yi. Waɗannan logon duk a mun je mun yi su ne a ina?
A Canva, gashi nan. A Canva muka je muka yi su. So don haka kai ma za ka iya zuwa Canva ka yi ƙirƙiri naka. Continue anyway. Bari mu je mu gani. So Canva nan sai ka yi sign in. Bari mu koma. Bari mu koma mu gani. Bari mu yi sign in. Muka yi sign in, sai mu nuna muku yadda za ku je ku yi Canva. Again, za su turo mana saboda account ɗinmu yana da security. Dole sai mun sake sa security nan kafin mu iya accessing again. So ga saƙo ya shigo. Sun ce mu sa nawa? 280 5660 5660. To gashi nan mun sa. So zai bamu dama mu sake login Canva. Na all cookies, sai mu jira shi ya loading. Da email ɗinka za ka shiga. To in ka shiga nan, abin da ya sa na matsa sai Canva ya buɗe, saboda kai ɗan koyo ka fara ka gane ma meye Canva take. Sannan za ka iya saukar Canva nan akan application ɗin Android ɗinka. So bari mu jira shi, network ɗin namu ne yau sai hankali. So bari mu sake komawa can kafin ya buɗe mana. So bayan ka gama wannan, so in ka ga dama za ka yi creating video, ɗan short video, sai ka sake uploading ɗinsa misali a nan. So ba mu buƙata tunda ba mu da video, bari kawai mu ƙyale shi tunda ba mu video. Kuma bari mu tafi, mun ka zo nan sai ka danna "I declared", gashi nan, nan gurin. Ka riga ka gama, sai ka ce "I declared", sai ka yi saving. In kai saving, suka ce ai dole ka sa menene tag a nan gurin, add tag to sample. To nan sai ka danna tag, wani irin wannan logo ne a nan, sai ka ce pictorial, custom tag up to 3. To a custom tag sai ka ce logo 3D kawai, sai ka sa duk wanda ya tagging, in dai kawai yana neman logo, logo gashi nan, company logo, a kamar wannan tagging kenan. Sai ka ce logo misali again, sai ka ce duk wanda ya yi searching da wannan sunan kawai logon mu zai iya zuwa gurin. Shi ake kira da tagging. Shi ma wannan dole a je a samar tag, a zaɓa a ce pictorial. Ok, wancan pictorial ne. To sai shi ma a bashi, sai mu ce logo misali 3D, duk wanda ya design logo Impony logo, ka ce logo misali wani abu, misali logo, logo creation, sai shi ma ka danna continue. Shine tag ɗin da ba mu sa ba. Sai ka sake danna a nan, sai ka ce abstract logo. Wani abstract logo ne. So da mun riga mun nuna muku kowanne irin nau'in logo da yadda yake a darasinmu na baya ko kuma a abin da ya wuce ɗazu. So don haka nan ma sai ka sake sawa up to three suka ce, amma bari mu gani ko ina ga iya ɗaya ma mun sa zai yi. To shikenan, sai ka zo ka danna continue. So sai mu jira shi. So muna jiran shi, yanzu ya rage mana publish. Gashi nan kowanne ya yi tick tick, mun cike shi. Suka ce "You almost there, complete the following requirement, start selling to selling." Sai ka danna. Suka ce "Are you a US person?" Sai ka ce no, kai ba ɗan America ba ne. To ka ce kai ba ɗan America ba ne, sai ka danna save. Ka yi saving, za su kama "You are done. You need to fill out why you can update information from your profile setting at any time." No problem. Sai ka danna close, sai ka sauka ƙasa, sai ka danna publish gig. Kana danna publishing, kamar ka yi posting a Facebook ne ko kamar ka yi posting a Instagram ne. So da haka mutane za su fara kallon gig ɗinka, sai ka ga an fara ma magana. Da haka sai ka danna nan. So idan ka danna nan, so a nan gurin akwai course. Za ka iya zuwa ka yi viewing course, ka yi learning. Idan ka yi viewing course, za su baka badge.
Ma'ana za su baka badge wanda cewa a lalle ka yi learning Fiverr, ka san me Fiverr. So don haka za ka iya zuwa kalli wannan course ɗin. In kuma ba za ka kalla yanzu ba, kawai sai ka danna done. Shikenan, yanzu ka gama, kana da gig guda ɗaya. Yanzu gashi nan active one gig, one active gig, gashi nan kana da shi. I will do unique logo design, gashi nan samfur ɗinsa, gashi nan impression, mutum ko ɗaya bai gani ba, click ba wanda ya yi, order ba a yi ba, cancellation ba a yi ba. So don haka yanzu ka riga ka mallaki profile. A darasinmu na baya ka mallaki shago, ma'ana profile na shi Fiverr. Darasinmu na biyu kuma da muka yi yanzu ka mallaki gig. Haka ake setting gig na Fiverr, ma'ana haka ake saida, ake jera kayayyakin saidawa. Anan ka ga dama ka sake create new gig, a nan sai ka sake creating new gig. Misali in ka sake danna, zai sake baka dama ka sake yin creating wani gig ɗin. Bayan na logo sai ka sake yin creating na wani abin nan business card da dai sauransu. Duk wanda kake so zaka yi creating different gig, kuma a kowanne za a iya baka aiki a cikinsa. So don haka abu na farko da zaka fara a nan gurin shine nan shine profile ɗinka. Da zarar ka shiga Fiverr kana sa email ɗinka, zaka zai kaka wannan fuskar. Yana kaka wannan fuskar, za a gani pending, modification, draft, denied, gashi nan. Nan order, mutum nawa ne suka yi order. Ga dashboard ɗinka, misali ga dashboard ya kaka dashboard. Wannan shine asalin dashboard ɗinka. Mutum nawa active order? Zero, dala ka zero zero, baka samu komai ba. So don haka a nan gurin sai ka duba su waye suka ma message. Gashi nan message na a nan zaka gani inbox, ga nan notification ne, nan kuma inbox, in wani yawa inbox ma sai ka zama update kullum ka riƙa. Kuma zaka iya linking wannan Fiverr ɗin da Fiverr ta wayarka, ka yi downloading Fiverr. In ka yi downloading sai ka sa information ɗinka na shi email ɗinka, zai buɗe ma, zaka iya kallon duk wanda ya ma magana, an baka aiki ba baka ba, sai ka riƙa dubawa in wani ya ma chatting ko ya jefa ma abu. A madadin ka je WhatsApp ko Facebook kana ta ɓata time, to ga inda zaka riƙa harka da wayoyinka a hannu, kuna communication. In aikin da zaka yi ya zama dole a kwamfuta ne, sai ka zo da daddare ka hau kan kwamfuta ka yi aiki. In kuma da wayar ka ne ma zaka iya yi, kai inda waya ce ma zaka iya yi, sai ka yi Fiverr. In basic aka baka, aikin da aka baka basic ne, zaka iya yi ba tare da file ba. Kai in ma ba basic aka baka ba, mutum ya biya ka $100 misali, ya biya ka $10, zaka iya zuwa Fiverr ka yi subscription wata ɗaya $3 ko $4, ka yi wannan aikin a biya ka. Aiki ne za ka yi ka samu a wannan, wanda za ka yi downloading kowane irin file kake so a wannan Fiverr ɗin. So don haka ga order anan za ka gani, in an yi order ma gashi nan, ba yi order ba ko a wani gig, gashi nan in gig ɗin ne za ga kowane gig total nawa, status, cancellation, order. Ga gigs ɗinka, adadin gigs ɗin da kake da shi. Ga analytics ɗinka a nan, overview, mutum nawa ne suka kalla, za ka kalla a nan, impression da sauransu da waye da waye, duk a nan gurin za ka kalla. Nawa ka sayar, nawa ne average selling, nawa aka yi order, nawa ka gama order completed, sale in June, nawa ka sayar a wannan watan. Analytics za ka dinga kallo. Za ka yi koma baya sai ka duba earning. A earning ɗin nan gashi nan, nawa ka samu, baka samu komai ba. In ka samu wa za gani a nan net income wanda zai shigo. Misali in mutum on the queue ɗin nan da muke gani, waɗanda suke cewa gashi nan two work in queue, two orders in queue, shine za ga kuɗin da suke nan. Withdraw, nawa kai withdrawing, gashi nan, nawa ne ka kashe, nawa kai pending wanda ba su gama turo ma shi ba, available da aka yi withdrawing. So in ka tashi withdrawing, to ta yaya za ka yi withdrawing? Wani zai ce, to ta yaya zan ɗauki kuɗi na? To in za ka ɗauki kuɗin ka, nan za ka zo in ka danna bank, ba mu da kuɗi a ciki, ba mu saya ba saidawa ba. So da haka sai ka danna nan, kana danna nan sai ka sa account number ka. Dama suka ce a nan idan ka kalla ga baƙin rubutu ya fito a nan, to keep secured after changing your phone number you will want to waye kaza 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 making your next withdrawal. Gashi nan. Nan gurin kuma in ka zo kansa, gashi nan, nan Fiverr revenue card, duk cash only can be withdrawn is in USD. Don haka idan za ka withdraw kuɗi dole sai in USD, sannan kuɗinka sai ya kai $30 kan kuɗinka ya iya fitowa, kan ka iya withdrawing kuɗinka. A nan gurin gashi nan, a nan gurin baƙin rubutu sun rubuta a nan gurin. Nan gurin ka ce bank transfer, sai ka danna wannan, sai ka je Payoneer ɗinka. A Payoneer ɗinka dama mun baka account, mun creating Payoneer, da haka ka je kalli yadda ake creating Payoneer, mun yi bidiyo a kansa. Da haka ko ka kalli saman nan, gashi nan mun yi bidiyo a kai.
Za ga bidiyon da zai baka dama ka yi creating Payoneer account. Wannan Payoneer account ɗin za su baka dama dollar, euro, British pound, kowane irin kuɗi ne za su baka account number da zaka account number na za a iya turo ma kowane irin kuɗi a ciki. Daga nan kai kuma sai ka tura shi account number ka na gida na Najeriya. So da haka sai ka zo ka sa account number ka a nan da nan, su kuma sai su tura wannan shi Payoneer ɗin. Amma ka sa musu account number ka na Najeriya, ba zai turo ba, kuɗin ka ba zai je ba, kuma ba zai ma yiwu ba. So da haka muka yi create, muka fara ƙirƙiran Payoneer account number. Da haka ka je kalli ya ake creating Payoneer, ko kuma ka zo website ɗinmu kamar haka. Idan ka zo, gashi nan, hausa24.net, amma sai ka sa www.hausa24.net, za ka ga Payoneer, gashi nan Payoneer, gashi nan wannan Payoneer. In kai searching, ka zo ka rubuta ya za ka yi ka mallaki Payoneer, kai searching Payoneer, cikakken bayani akan Payoneer zai baka dama ka je ka yi. Ga darasi nan ma a cikinsa na Payoneer ɗin, yadda ake creating ɗinsa a YouTube ɗin mu. Ka je ka duba, za ka gan shi. So don haka sai ka danna ga inda za ka je ka yi register na Payoneer. So anan za ka samu kuɗinka. So don haka duk abubuwan da ka samu anan za ka samu ka yi shi. Sannan anan za ku riƙa chatting da mutum, shi customer ka da ya baka aiki, a nan inbox ɗin anan za ka riƙa kallon duk saƙon da ya shigo. So da haka anan nake cewa, ko kuma in ce anan bidiyon mu ya zo ƙarshe. Anan nake cewa idan baka yi subscribe ba, to ka danna, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Bayan ka danna alamar ƙararrawa, kar ka manta ka daure ka yi share domin sauran 'yan uwa su gani su amfana, musamman waɗanda suke da dabarun ayyuka, suka iya ayyuka, suka iya sana'o'in hannu, ko kuma abubuwan da ya shafi intanet, ko ba san ya za a yi su tallata kansu a duniya ba, su riƙa samun ayyuka daga ƙasashen waje da ko ina ma a duniya. To wannan dama ce gare su, kuma duk wanda kai sharing ya amfana, kana da commission na lada. Da haka Allah ya tara mu a cikin ladan gabaki ɗaya, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba duk wanda zai fara wannan aikin sa'a, Allah ya sa mu yi a sa'a, Allah ya ba mu ikon juriya da jajircewa. Abin da nake son ƙara jan hankali kamar yadda na yi alƙawari shine duk wanda ya fara harka ta intanet ko ya fara harka online, to dole sai ya yi haƙuri ya jajirce. Ba harka bace da za ka fara yi yau ka fara gobe ka samu kuɗi, a'a, harka ce da dole sai ka yi haƙuri, ka jajirce, ka jure. Sannan in ma baka jajirce ka jure ba, lokutanka za ka ɓata a social media, a Facebook, a Instagram, a Telegram, TikTok, ga da dai sauran, za ka taɓa time ɗinka. So amma gwara ka ɓata time ɗinka a gurin da zai amfana da kai gabaki ɗaya domin rayuwar mu ta ci gaba. Da haka nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu haɗu a bidiyo na gaba.